A cikin shirin Taskar VOA na wannan makon, za ku ga yadda rundunar jami'an tsaro daban-daban suka yi wani tattaki don nuna haɗin kai wajen aikin kare lafiyar al'umma a birnin Maiduguri na Najeriya. Haka kuma za ku ga yadda wata ƙungiya a birnin Jos ta ɓullo da wani shiri na yin noma a cikin buhuna a wani mataki na yaƙi da ta'ammali da miyagun ƙwayoyi tsakanin matasa a birnin. Bayan kwashe shekaru 2 babu zuwa aikin hajji, a bana hukumomin Saudiya sun amincewa ƙasashen duniya su tura alhazansu zuwa sauke farali. Mun ji ta bakin wasu maniyata a jihar Kano. A ɓangaren nishaɗi kuwa, wani fim da aka yi game da tasirin sauyin yanayi a nahiyar Afirka ya kasance wata babbar bajinta a bikin fina-finan Faransa na shekara-shekara a birnin Los Angeles. Jama'a masu kallon mu, Assalamu alaikum, da fatan mun same ku lafiya. Ni ne Sarfilu Hashim Gumel ke farin cikin gabatar muku da wani sabon shirin Taskar VOA daga nan birnin Washington DC. To a wannan makon shirin zai faro ne daga birnin Maiduguri da ke jihar Borno a Najeriya, inda rundunonin jami'an tsaro daban-daban suka gudanar da wani tattaki a birnin a wani yunƙuri ya nuna haɗin kai da ke tsakaninsu wajen yaƙi da matsalar tsaro a jihar. Jami'an tsaron da suka haɗa da sojoji da 'yan sanda da 'yan sa-kai da sauransu sun ce tattakin zai kuma ƙara ba jama'ar gari ƙwarin gwiwa akan ayyukan jami'an tsaron. Ga Husaina Muhammad da rahoton.
Wannan da wani tattaki ne wanda rundunar sojojin Najeriya ta Operation Haɗin Kai ta shirya. Tattaki na gamayyar jami'an tsaro da ya dunkula dukkanin hukumomin tsaro gu ɗaya da ma ƙungiyoyin sa kai har ma da matasa masu yi wa ƙasa hidima wato NYSC. Ganin yadda zaman lafiya ya fara kankama a jihar Borno Najeriya. Tattakin kuwa ya ƙara musu ƙwarin gwiwa, inda kuwa suka zaga cikin faɗin birnin Maiduguri suna waƙe-waƙe da ɗan tsalle-tsalle. Babban kwamandan rundunar sojojin Najeriya ta bakwai sannan kuma jagaban wannan tattaki, Brigadier Janar Abdulwahab A. Itayo, ya ce an yi wannan tattaki ne don a samar da haɗin kai tsakanin dukkanin jami'an tsaro da kuma samar da kyakkyawar fahimta tsakanin farar hula da jami'an tsaro.
All of us, whether military, whether paramilitary, we come together, collaborate.
Ya ce har yanzu ana nan ana fafatawa da 'yan ta'adda don tabbatar da cewa an karya lagonsu a dukkanin faɗin ƙasa Najeriya. Kwamishinan 'yan sandan jihar Borno Najeriya CP Abdu Umar ya tofa albarkacin bakinsa game da wannan tattaki.
Wannan zai nuna cewa mutanen da muke nema mu yaƙa mun fi ƙarfinsu. Domin mai suna tunanin cewa sun ga bayanmu, to kuma gashi yau muna raha, muna road march, kuma ga mu cikin ƙoshin lafiya. To wannan ya nuna cewa gwamnati ta fi ƙarfin wayannan mahasadan. So wanda ke tunanin cewa ma zai zata da wata tarzoma, ganin wannan zai shiga taitayin shi.
Iya ƙara mana cooperation. Za mu san juna, za mu fahimci juna. Kuma wannan dai barazana ne da zuwa ga jama'an Borno, wanda zai nuna musu cewa muna nan daram daram, muna nan tare da juna. Ba za mu fasa yaƙin da ake ciki ba.
Taron mu yi tafiya kilomita 10, 15, 20, wannan ya nuna cewa an samu zaman lafiya. Kawai zan kira mutanen jihar Borno mu yawaita addu'a, duk wani abin da suka gani da zai kawo kasa ci baya a sanarwa sojoji. Allah ya kawo mana zaman lafiya completely a cikin jihar Borno, ya zama cewa kowa ya yi walwalansa ba tsoro da faɗuwan zuciya ba.
Wannan yana nuna ma masu barna da kuma makiyan ƙasar nan cewa jami'an tsaron jiya ba yau ba. Wato sun haɗa kansu yau sun nuna cewa gaba ɗayansu duk inda suka taso matsalan ɗaya ne, kuma abin da suke so su fuskanta su ƙarasa guda ɗaya ne, wato shine matsalan tsaro. Wannan kuma mu abun farin ciki ne don wannan haɗin kan jami'an tsaro da kuma ma har wato ainihin mutanen gari musamman matasa yana nuna cewa an zo kusan ƙarshe bi izinillah na ganin cewa wannan abun ta zo ƙarshe.
Sun kuma yi wasannin motsa jini a ƙarshen wannan tattaki. Husaina Muhammad, Taskar VOA daga Maiduguri a Najeriya.
Madalla. Wata ƙungiya mai zaman kanta a birnin da ke jihar Filato a Najeriya, Community Aid Workers Initiative a Turanci, ta bullo da wani shiri na yin noma a cikin buhuna a wani mataki na yaƙi da ta'ammali da miyagun ƙwayoyi tsakanin matasa a birnin. Wakilinmu Ilyasu Kasimu ya ce shirin yana kuma taimakawa matasan da aikin yi. Ga rahoton nashi.
Yau ne ranar bayarwa shukoki ruwa.
Kuma ga Haulat nan da abokan aikinta sun yi harama.
An fara abin kaman wasa, ina tunanin ba zan iya ba. To, ni ma ɗin na ɗauka ba zan iya ba, amma kuma ina zuwa na fara su na ga abin bai da wahala, abu ne mai sauƙi.
Game da yadda aka zo aka nuna mana wuri, wurin nan ba komai, akwai wurin da sanda muka tsaya muka yi gyara aka yi aiki. Har wasu ma suna ganin cewa mu da kanmu ma da muke yin aikin har gani muke yi ka to mu ɗebo wannan ƙasa mu sa wannan mu sa wannan, bari dai mu gani.
Wannan ita ce gonar noma na buhu da ƙungiyar Community Aid Workers Initiative da ke Jos, Arewa ta tsakiyar Najeriya, ta buɗe a unguwar Congo domin ceto matasa waɗanda shaye-shayen miyagun ƙwayoyi ke nema ya kasara.
Tsiro abu ne da yake taimakawa jikin ɗan adam shi kansa. Kaji wannan shi ya sa muka ce to bari mu kawo wannan gona kuma mu kawo shi ta kusa da inda suka fi yawa, ta inda kasuwan abin yake da tsanani sosai kusa da su.
Ana koyar da su wannan aikin na noma, kuma ana counseling ɗinsu, kuma ana kuma ba su shawari, kuma ana lura da ɗabi'unsu. A nan ne ake iya assessing, wato a gano ta inda kowa yake buƙatar taimako.
Shaye-shayen miyagun ƙwayoyi a Najeriya yana daɗa ƙaruwa, inda wani bayani da hukumar yaƙi da ta'amali da miyagun ƙwayoyi ta Najeriya wato NDLEA ta fitar a watan Agustan wannan shekara ya nuna cewa kashi 40 na matasan Najeriya ne ke ta'amali da miyagun ƙwayoyin. Kuma kana shigowa wannan unguwa ta Kwango da ke Jos, za ka ga hakikancin wannan bayanai.
Da wannan shaye-shayen fa kusan tilas ce ta sa su. Yara matasa ne sun tashi ba aikin yi da sauransu, sai a nuna musu ayin kaɗan sha wannan shikenan hankalinka zai kwanta.
Wannan rehabilitation ba wai muna yin shi da magani ne ko da wani abin nan ba, muna yi ne da waɗanda suke da niyyar canji, wanda sun yi abin sun yi abin sun kasa. So mu kuma mukan zo mu tallafa musu wajen ganin cewa sun fita daga halin da suke ciki.
Ta hanyar wannan gona da ma wasu hanyoyi, ƙungiyar Kawi tana nan dare da rana tana ƙoƙarin bayar da tata gudunmawa wajen rage yawan matasa waɗanda ke fama da wannan jarrabawa.
So tari na shigo raina a ɓace, na shigo cikin inda shuka na yake, na ganin suna ebe min kewa kuma yana cire min ɓacin ran da nake jin.
Mu yanzu gashi tun ana mana kallon a'a wannan ba mu san me muke ba, ba mu san yanzu in mutum ko ma waye ma ka kawo shi ma ya kalli wurin sai su dinga sha'awan ina ma yanzu su ne da daman mu.
Kan wannan shukan na fara sanin ana shuka a cikin buhu kuma har yayi a ci. Kuma yanzu ina tunanin duk inda Allah ya kai ni zan yi rayuwata, in dai akwai fili ko ɗanya ne ko buhu 10, ina tunanin zan iya shuka na wani karan kaina.
Daga Jos, Nigeria, Ilyasu Kasimu, taskar VOA.
Bayan kusan shekaru 2 maniyata aikin hajji daga ƙasashen duniya ba su samu damar sauke farali a Saudiyya ba sakamakon annobar coronavirus. A bana, hukumomin Saudiyyar sun amincewa ƙasashen duniya su tura alhazansu. Hakan da ya biyo bayan matakai da aka ɗauka ne da suka haɗa da allurar rigakafin coronavirus ɗin. Baraka Bashir ta haɗa mana wannan rahoto game da ra'ayoyin wasu maniyata daga Kano.
A ranar 17 ga Oktoban wannan shekara ne gwamnatin ƙasar Saudiya ta ɗage dukkanin dokokin tazara a masallatai ga dukkanin waɗanda suka karɓi allurar rigakafin corona, gami da dawo da hada-hada a filayen jiragen saman ƙasar. Sannan ta bayyana cewa ta ɗauke tilasta sanya takunkumi matuƙar dukkanin waɗanda suka shiga ƙasar sun karɓi allurar corona. Koya al'umma suka ji da dawo da aikin umara da hajji ga dukkanin musulmi saɓani yadda abin yake a da? Muhammad Kabir Isa, wani maniyaci da yake zumman yin aikin umara a karo na farko, ya ce gwamnatin Saudiya ta kyauta ainun.
Abin farin ciki ne ga duk wani al'ummar musulmi da kuma wanda suke irin harkar Ebola da kuma wanda yake da intention, yake da niyyar zuwa Saudiya, gaskiya zai ji daɗi.
A bara dai sakamakon cutar corona ya haifar da rashin gudanar da aikin hajji, wanda hakan ya zamo shekaru 2 a jere, waɗanda wasu jihohi ciki har da jihar Kano suka fara mayarwa waɗanda suka biya kuɗaɗensu. Buhari Iliya daga ƙaramar hukumar Ɗanbatta yana daga cikin mutane kimanin 2,000 da suka karɓi kuɗaɗen aikinsu na hajjin bana.
Lokacin da na biya kuɗi na naira miliyan 1,200,000, yanzu na zo zan karɓi kuɗina, ko kwandala ba a ɗaukan mun ba.
Na ga an ban cek ɗina daidai miliyan 1.200 nan. Abin da ya faru, saboda ni ɗan kasuwa ne, ina da sana'a, ina da ra'ayi na koma, amma saboda ɗan juya kuɗi na kamar lokacin magana ne Allah zai da riba zan ɗan karɓa.
Usman Adam Ahmad, wani mai kamfanin jigilar masu umara da aikin hajji, ya ce sun ji daɗin janye takunkumi tare da bayyana ƙalubalen da suka fuskanta sakamakon cutar corona.
Kuma an sha wahala bayan ƙalubale, tunda abu ne misali da aka dogara da shi. Mostly agent zama yawanci abin da suke dogara suna ci da kansu da iyalinsu da kuma as da sana'a dai misali. Kuma aka zo aka dakatar da wannan abun, how will one feel? Sabilillah.
Mun tuntuɓi hukumar alhazai ta jihar Kano, inda sakataren hukumar Alhaji Muhammad Abba Ɗanbatta ya ce a yanzu ba a bayyana adadin da za a baiwa 'yan jihar Kano ba, da zarar an yi hakan waɗanda ba su karɓi kuɗaɗensu na bara ba suke kan gaba a ba da kujerun aikin hajji a bana.
Ba za mu zama masu adalci ba ya zama cewar mutane sun bar kuɗinsu na shekara ta 2020 da 2021 kuma ya zamanto an zo an ce suna daga cikin wanda za su samu matsala. Ai a mataki na farko su ne na farko na gaba wanda suka bar kuɗaɗensu, sai dai in mutum ya kasa cika kuɗaɗensa ko kuma wani dalili na rashin lafiya ko wata larura ta sa bai tafi ba.
Ya ƙara da cewa a halin da ake ciki suna jiran ƙarin bayani daga hukumar NAHCON ta ƙasa. Baraka Bashir, Muryar Amurka daga Kano a Najeriya.
Madalla. Masu kallon mu, shirin Taska ne ke zuwa muku daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. Gaba cikin shirin za mu ga yadda ɗaliban jami'an Maiduguri suka yi baje kolin kayan al'adu na mutanen Borno, amma kafin nan ga wannan saƙon.
Yo, check it out, man. This is Burkina Faso alongside Nigeria. We survived the featuring Mr. Soprano. You know what it is? My Bad Records. Get it on. Too many haters thought that I ain't gonna be here. I'm ignoring the fake track in my pen I be paid.
Al'ummomi 'yan asalin wasu ƙasashe daban-daban da ke zama a nan Amurka sun yi gwagwarmaya sosai wajen samun wakilci a ƙasar ta hanyar zaɓe. Muryar Amurka na bayyana wasu 'yan siyasa masu tasowa da ke alaƙa kai tsaye da nahiyar Afirka, waɗanda ke sauya fasalin siyasar Amurka. Ɗaya daga ciki ita ce Esther Agbaje, wadda iyayenta suka fito daga Najeriya. Ga labarinta.
Sunana Esther Agbaje, 'yar majalisar wakilai ta jiha. Ina wakiltar gunduma ta 59B da ta ƙunshi tsakiyar Minneapolis da sassan arewacin Minneapolis.
It's a pretty vibrant district.
Gunduma ce mai hada-hada sosai, tana da mutane daban-daban a harkokin tattalin arziki, kuma tana da ƙabilu. Kuma a gaskiya wuri ne mai daɗi don zama, kuma ina jin daɗin zama wakiliyarsu. Iyayena sun zo Amurka a cikin 1980, dukkansu sun yi hijira daga Najeriya, kuma dukkansu sun zo Minnesota don halartar jami'ar Minnesota inda suka haɗu. A koyaushe ina samun ayyukan taimakawa mutane ko tabbatar da cewa mutane suna da abubuwan da suka buƙata don yin wani abu mafi kyau ga kansu. Don haka wani abu da nake sha'awa shine ta yaya muke taimakon mutane da yawa a lokaci guda. Yawancin lokaci wannan yana nufin sai mutum ya shiga gwamnati, don haka ne yasa a yaushe nake sha'awar tsayawa takara. Damar ta zo min ne a shekarar zaɓe ta 2020.
I was born and raised right here in Minnesota.
An haife ni ne kuma na girma a nan Minnesota, kuma ina jin daɗin wakiltar gundumar 59B saboda ina so in gina gundumar da tafi dacewa a cikin jiharmu. Akwai babban bambanci sosai tsakanin yaƙin neman zaɓe da kuma aikin majalisa. Lokacin yaƙin neman zaɓe kuna da manufofi sosai na hangen nesa waɗanda za su kasance tare da ku da zarar kun fara aikin yin doka. Amma yanzu a Minnesota muna da jimillar 'yan majalisa 2,001 tsakanin majalisar wakilai da majalisar dattijai. Don haka kai da sauran mutane 200 ne, kuma dole ne ka gamsar da su da manufofinku da manufofin mutanen mazaɓarka don samar da canji da ake buƙata. Don haka akwai tattaunawa sosai da zarar ka zama ɗan majalisa.
'Yar majalisa daga Hennepin, Agbaje.
Thank you, Madam Speaker.
Na gode, Madam Speaker da sauran 'yan majalisa. Wannan annoba da ta ƙara tsananta matsalolin da muke da su a gidaje, kuma wannan lissafin, ko da yake ba duk abin da muke so ba, zai magance mafi munin waɗannan matsalolin, musamman ga mutanen da suka rasa ayyukansu kuma ba za su iya biyan haya ba.
A lot of people talk about the pandemic saying
Mutane da yawa suna magana game da annobar nan, suna cewa annobar ta fito da rashin daidaito a cikin al'ummomi. Abinda annobar ta yi shine fito da wannan matsala. Mun shafe shekaru muna fama da matsalar gidaje a Minnesota, kuma wannan yana ɗaya daga cikin abubuwan da a zahiri nake son jihar Minnesota ta yi jajircewa da kuma ci gaba akan yadda za mu samar da isassun gidaje masu daraja ga ɗaukacin al'ummominmu. Ina tsammanin duk ayyukan da kuka yi a kan gidaje, musamman samun shi kamar yadda kike so, yana da matuƙar amfani, saboda idan babu, ba za mu samu mafita da mutane za su iya cimma ainihin bukatunsu ba. Ni da wasu 'yan majalisu biyu mun fitar da sanarwa wacce ta saba da tsarin ainihin shugabannin jam'iyyar Democrat ta manoma, kuma ba na jin wannan abu ne mara kyau. Ina tsammanin muna buƙatar duk waɗannan ra'ayoyin, don haka muna samun fahimtar ainihin abin da mutane ke mu'amala da su. Don haka yayin da muke samun ƙarin mutane waɗanda ke mai da hankali kan adalci, ina tsammanin hakan yana nufin za mu iya yin ayyuka mafi kyau ga jihar Minnesota.
I think across the world there are
Ina tsammanin a duk faɗin duniya akwai mutane masu ƙarancin kuɗi, watakila mutanen da ke cikin waɗanda ake nuna masu wariya a ƙasashensu, kamar yadda suka kasance suna yin magana a kai. Ina tsammanin 2020 muhimmin lokaci ne ga hakan, musamman ga duk annoba. A Najeriya matasa ne suka taso, suka tsaya tsayin daka, suna son gwamnati ta yi masa aiki, don haka ina yaba ƙoƙarinsu. Ina tsammanin haka abin yake ga sauran matasa a duk faɗin Amurka da duk duniya, waɗanda suka tashi tsaye suna cewa dole mu cimma harkokinmu. Na yarda da abin da suke yi kuma ina son su yi nasara a ƙoƙarinsu. Kuma ni a matsayina na matashiya a nan da ke kan kujerar, ni ma ina aiki don tabbatar da cewa muna yin aikin don tallafawa ma'aikata na yau da kullum. A matsayina na 'yar majalisa, tabbas wannan wani abu ne da ke buɗe ido don ganin ƙalubale da damammaki a faɗin jihar Minnesota. Kuma ina tsammanin da yawa daga cikin 'yan uwana 'yan majalisa ko masu yanke shawara, musamman waɗanda ba 'yan asalin Amurka ba, su ma suna iya ganin waɗannan ƙalubalen da dama. Kuma muna maraba da haɗin gwiwa tare da kowa.
To ina masu son ƙarin bayani game da rayuwar Esther Agbaje? Sai a ziyarci shafinmu na intanet voahausa.com. Amma yanzu bari mu sake koma Najeriya, inda ɗaliban cibiyar nazarin al'adu ta Jami'ar Maiduguri a jihar Borno suka yi baje kolin nuna wasu kayan al'adu na mutanen Borno da nufin nuna wa duniya irin ɗimbin al'adu masu kyau da mutanen ke da su. Husaina ta sake dawowa da wannan rahoton.
Kaɗe-kaɗe da raye-raye kenan na al'adun gargajiya, wanda gamayyar ɗalibai masu karatun digiri na biyu da na uku suka gudanar, domin nuna yadda wasu al'adun gargajiya a jihar Bornon Najeriya suke, da suka haɗa da abinci, sutura, har ma da kayayyakin amfani na yau da kullum, wanda hakan ke da zummar bayyana tasirin al'adu. Shugaban Jami'ar Maiduguri, Farfesa Aliyu Shugaba, shi ya ƙaddamar da wannan taro, inda kuma ya yaba da irin ƙoƙarin da cibiyar ke yi na ganin cewa sun farfaɗo da al'adun gargajiya da kuma inganta su. Ya ce a Jami'ar Maiduguri, wannan cibiya ta bunƙasa al'adun gargajiya ita ce jagaban sauran cibiyoyi, don haka ya yi alkawarin ba su dukkan goyon bayan da ya dace. Farfesa Saliva B. James shine daraktan wannan cibiya.
Wanda makasudin shirya wannan taro shine domin mu wayar da kan jama'a na cikin wannan jami'a, musamman 'yan makaranta, domin su fahimci wani irin ayyuka na karatu da bincike Muke yi a wannan center, kuma abin da muke yi ya danganci bincike ne akan abubuwanmu, al'adunmu na gargajiya wanda muke gani suna mutuwa idan har ba mun tashi muna bincike a kai, muna rubuce-rubuce a kai, mu kuma wayar da kan jama'a su zama da sha'awa domin yin amfani da abubuwanmu na gargajiya ba, idan muka bari za su mutu.
Ya zuwa yanzu dai cibiyar ta fara ne da nuna kayayyakin al'adun ƙabilar Kanuri, Babur da kuma Margi, inda kuma a nan gaba sauran ƙabilun za su biyo baya, kamar yadda daraktan cibiyar ya yi ƙarin haske a kai.
Dalilin da ya sa muka soma da ukun nan domin wannan masomi ne, ba wai muna ce su ne kadai suke da muhimmanci ba, amma mun soma da su domin mu nuna cewa kowane al'ada tana da muhimmanci ƙwarai da gaske. Idan Allah ya kai mu baɗi, za mu buɗaɗa shi mu yi na mutane daban-daban a nan jihan arewa maso gabas.
Wasu daga cikin ɗaliban da ke matakin karatun gaba da digiri na biyu da na uku sun bayyana yadda taron nuna kayan al'adar ya ƙayatar.
Akwai al'adu da dama na waɗannan ƙabilu da mutane da dama, musamman yara na wannan zamani, ba su san da su ba, domin nuna musu shi da kuma bayyana mahimmancin waɗannan al'adu. Fasahar zamani ta zo ta sa abubuwa da yawa sun zo ba mu amfani da shi, amma duk da haka al'adu ne masu mahimmanci wanda bai kamata a ce an manta da su ba.
Mu riƙe al'adunmu saboda abin da muka kula, modernity ya zo, mutane suna barin al'adunsu.
Husaini Muhammad, taskar VOA daga Maiduguri a Najeriya.
Wasu manoma da ƙungiyoyi a Afirka na ɗaukar matakan fasaha yayin da nahiyar ke ƙoƙarin shirya kanta don fuskantar matsalar sauyin yanayi. A ƙasar Kenya, wata ƙungiya ta zuba jari a wuraren ajiyar kayan amfanin gona masu sanyi, inda ake ci gaba da rarrabawa mutane mabukata, ciki har da waɗanda fari ya shafa. Brenda Mulinya ta aiko mana da rahoto daga Nairobi.
Kusan shekaru 5 kenan da gidauniyar taimakawa mutane da abinci a Kenya take taimakawa mutane kamar irin su Lilian Bahinda ciyar da iyalansu. A wannan lokaci na matsalar tattalin arziki a Kenya, Lilian ta ce wannan taimakon ya sa 'ya'yanta da ci gaba da karatu.
Hiyo hela yenye ninge
Kuɗi da za mu kashe wurin sayan abinci wanda yanzu muke samu daga gidauniyar, muna amfani da shi wurin biyan kuɗin makaranta, wanda haka wani babban taimako ne. Gidauniyar tana tattaro abinci da suka rage a gonaki da kasuwanni, tana adana su, kana tana raba su ga marasa galihu da suke buƙata. Aikin gidauniyar ne kawar da yunwa, kana ta magance barnatar da abinci, abin da ya kuma rikide ya zama gangami da yaƙin sauyin yanayi. John Katungu, shugabar gidauniyar, ya ce rumbu mai sanyi na adana kayan abinci da suka samu kwanan nan yana taimakawa wajen adana abinci da kuma takaita mummunan tasirin sauyin yanayi a gonaki.
When food in the farms ends up in the landfills, you find
Idan aka bar abinci ya lalace a gonaki, yakan haifar da guba da dama a cikin iska da ke wurin, saboda abin da ke faruwa shine abincin zai ruɓe, nan ne kuma zai fitar da iska mai haɗari. A don haka idan muka kawar da ɓarnatar da abinci, to za mu iya rage aƙalla wani adadi na iskar zuwa kashi 8 cikin 100. Noman zamani da ci gaban fasahohi suna da muhimmanci wurin taimakawa Afirka ta yi amfani da su kana ta rage tasirin sauyin yanayi, in ji mai sharhi Winnie Kaimba.
Agricultural technologies that also ensure that you have reduced emissions.
Fasahohin noman zamani da suke tabbatar da rage gurɓatacciyar iska da iska mai haɗari na CO2 da kuma tarin iska mai guba, wanda dukkaninsu suna taimakawa ɗumamar yanayi. Lallai muna buƙatar waɗannan fasahohin da kuma ilimin da za mu iya yin amfani da su. Amma batun fasaha na buƙatar tallafi, kana wannan batun na ci gaba da zama ƙalubale. Masana sun ce nahiyar za ta buƙaci sama da dala biliyan 300 nan da shekaru 10 masu zuwa domin ƙirƙiro da dabaru da za su taimaka mata da kaucewa tasirin sauyin yanayi.
Madalla. Yanzu kuma lokaci da za mu leƙa shafinmu na Facebook don jin irin ra'ayoyin da ku masu kallo kuke ajiye mana game da tambayar da muka yi muku ta wannan makon.
Tambayar da muka yi muku ta wannan makon ita ce, shin wani ci gaba kuke gani ake samu a yaƙi da matsalar tsaro a wasu jihohin arewacin Najeriya?
Bello Yusuf Mai Kwankwasiya ya ce gaskiya ci gaban mai haƙar rijiya ake samu. Abubakar Fana Aminu ya ce ai in akwai marasa kishi a wuri, babu yadda za a yi a ci gaba, muddin dai ba su aka kawar ba. Allah ya tona musu asiri ko suwaye. Suraj Mahmud Adams ya ce ɗauke network babu wani ci gaba, babu gaskiya a batun. Sannan da ake cewa ana kashe 'yan bindiga shi ma ba gaskiya ba ne. Sai dai fatan Allah ya yi mana wannan bala'i. Mustapha Salisu Dankama ya ce maganar gaskiya, gwamnati da jami'an tsaro suna bakin ƙoƙarinsu wajen magance matsalar tsaro a ƙasar nan. Abin da mutane ya kamata su gane shine matsalar tsaro matsala ce da ta addabi Afirka da ma duniya baki ɗaya. Umar A. Usman Cham ya ce ai tsaro a Najeriya kullum gara jiya da yau. Yanzu da nake wannan maganar 'yan uwana suna hannun kidnappers yau kwanan su 17. Shehu Adamu Rijau ya ce gaskiya yadda 'yan bindiga ke ci gaba da ragargadar jama'a, babu wani ci gaba da muka ga an samu a yaƙi da matsalar tsaro a jihohin Najeriya.
Madalla, wasu daga cikin ra'ayoyinku kenan daga shafinmu na Facebook. Wani fim da aka haɗa game da yadda tasirin sauyin yanayi yake a nahiyar Afirka ya kasance wani babban abin bajinta a bikin fina-finai na Faransa na shekara-shekara a birnin Los Angeles da ke Amurka. Mike O'Sullivan ya halarci taron, ga kuma abin da ya haɗo mana.
Taron na Los Angeles taro ne na jarumai da masu shirya fina-finai na Faransa da kuma Amurka masu son kallon fina-finan ƙasashen waje. Daga cikin bikin nuna fina-finan Faransa na shekara-shekara da aka yi wannan shekara, akwai labarin tsira a cikin sauyin yanayi a kwarin Azuwak da ke arewa maso yammacin Nijar.
And the children most specifically
Kuma yara musamman dole ne su yi tafiyar kilomita 10 zuwa da dawowa da dama a rana don ɗebo ruwa ga ƙauyen gaba ɗaya. Abin da ke hana su zuwa makaranta. Fim ɗin da aka shafa shekara guda ana yi, masu shirya fim ɗin 'yan ƙasar Faransa sun koma ƙauyen sau biyar.
And we're supposed to go six
Ya kamata mu je sau shida, saboda a lokacin cutar COVID ta yi ƙamari kuma an rufe komai, don haka muka soke wannan zuwa na ƙarshe. Fim ɗin shine kuma na farko da Aisa Maiga ta kasance darakta, wata jaruma a Faransa da aka haifa a ƙasar Senegal. Ita da 'yan fim ɗin sun yi aiki tare da wata ƙungiya mai zaman kanta, Aman Imam, wacce sunanta ke nufin ruwa shine rayuwa a yaren Tamashek. Labarin fim ɗin, wanda ke nuna fafutukar ganin an tona rijiya a ƙauyen,
It's really about the emotion.
ya kasance abin da wasu al'ummomi da dama ke fama da shi. Abu ne da ya shafi ainihin abin da ke damun mutanen wurin da rayuwarsu. Muna tsammanin za mu iya samun damar canja faɗakarwa. Tare da wayar da kan jama'a, masu shirya fina-finan sun yi kira ga masu kallo da su taimaka don faɗaɗa samar da rijiyoyi a ƙauyuka. Bikin ya fito da abubuwa da yiwuwar yarjejeniyar rarraba fina-finan Faransanci da shirye-shiryen talabijin waɗanda suke da sabbin masu kallo saboda kafofi masu nunawa a intanet.
Like Netflix and Amazon, of course, that
Kamar Netflix da Amazon, gaskiya sun yi ƙoƙarin samar da masu kallon fina-finan a ƙasashen ƙetare, ba wai kawai fina-finan Faransanci ko fina-finan Turai ba, har da na Asiya, kuma hakika babban canji ne al'adun Amurkawa. Yayin da fim ya zama wani abu na duniya, ya ce yana ci gaba da magance matsalolin duniya.
Masu kallon mu, a nan muke ƙarshen shirin namu na wannan makon, sai kuma mako mai zuwa idan mai duka ya kai mu za mu kama ku wani sabon shirin Taskar VOA. Domin sake kallon shirinmu da ma sauran shirye-shiryenmu na baya, sai a ziyarci shafukanmu kamar yadda suka bayyana a gaban allon na'urorinku. Kafin mai sallama, muna miƙa saƙon godiya ta musamman ga ku masu kallon mu da ma dukkan waɗanda suka taimaka wajen haɗa wannan shiri har ya zo gare ku. Sarfilu Hashim Gumel ne daga nan birnin Washington DC ke cewa mu kasance lafiya. Salamu alaikum.